Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labarin namu yau za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa Naira za ta ci gaba da samun tagomashi na daraja. Sabon rikici ya bullo kai a jam'iyyar APC inda aka sake dakatar da Ganduje a jam'iyyar daga mazaɓarsa. Har ila yau za ku ji cewa 'yan bindiga sun yankewa jama'a harajin zaman lafiya a jihar Zamfara. In mu koma fagen labarin ƙetare kuwa, an ƙona sinadarin haɗa ƙwayar da ake zargi ana haɗawa da ƙasusuwan mutane a ƙasar Saliyo. A fagen labarin wasanni kuwa, Real Madrid za ta karɓi bakoncin Barcelona a wasan mako na 32 a La Liga. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, mai karantawa Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa darajar Naira a kasuwar hada-hadar hannayen jari za ta ci gaba da samun tagomashi ta fuskar daraja a yayin da dala ke ci gaba da faɗuwa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya bayyana hakan, inda ya ce dole ne shugaba Bola Tinubu ya kawo ƙarshen tallafin man fetur sannan kuma ya tabbatar da haɗawar kuɗaɗen musaya da yawa saboda tsohon tsarin yana samar da hamshakin attajirai dare ɗaya. Shettima ya bayyana haka ne a lokacin da ayarin ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu ta Lagos, wato LCCI a taƙaice, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Gabriel Idahosa, ta kai masa ziyarar ban girma a ofishinsa da ke fadar shugaban ƙasa a Villa Abuja. Ya ce a lokacin da Naira ta daina samun tagomashi, wasu suna ta murna, amma a ciki suna waso suna yin dariya saboda sun san cewa Najeriya tana da shugabancin da za ta bi domin sauya yanayin. Shettima ya ce Naira na samun karɓuwa kuma tazarar da ke tsakanin darajarta da dalar Amurka za ta ƙara raguwa. Ya kuma tunatar da cewa irin jagorancin da shugaba Tinubu ya samar a lokacin da yake gwamnan Legas ne ya kafa harsasan ci gaban da aka samu a jihar har kawo yanzu. Daga ƙarshe Shettima ya ƙara da ba da tabbacin cewa gwamnatin Tinubu na yin iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta magance ƙalubalen da ake fuskanta a fannin wutar lantarki. Domin a cewar shi ta san cewa wutar lantarki na da matuƙar muhimmanci ga al'umma. Rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar APC a jihar Kano ya sake ɗaukar sabon salo, inda wasu shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓa suka ɓulla, inda suka sake sanar da dakatar da muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. A rawaito cewa sabon tsige shugabancin jam'iyyar a mazaɓar wato Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun ce su ne halastattun shugabannin jam'iyyar da aka zaɓa a ranar 31 ga watan Yulin shekarar 2021. Da yake ganawa da manema labarai a Kano, sakataren jam'iyyar na mazaɓar Ganduje Jafar Adamu, wanda ya yi magana a madadin sauran shugabannin jam'iyyar su 11, ya ce dakatar da Ganduje a jam'iyyar ya zama wajibi biyo bayan zarginsa da yi wa wato jam'iyyar zagon ƙasa, musamman a zaɓen da ya gabata da bata yi nasara ba. Jafar Adamu, wanda ɗan uwa ne na jini ga tsohon gwamnan na Kano, ya zargi muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa da kitsa wutar rikicin da ta yi sanadiyyar taɓarɓarewar lamuran jam'iyyar da yawa. Sakataren jam'iyyar ma ya yi zargin cewa Abdullahi Umar Ganduje baya biyan kuɗin harajin jam'iyyar na Statutory Party Dues, yana mai ƙarawa da yin zargin cewa waɗancan mutanen da ke kiran kansu shugabannin jam'iyyar APC a mazaɓar na boge ne. Zaben fidda gwani na jam'iyyar APC a mazaɓar Obota 3 a ƙaramar hukumar Ileja a jihar Ondo ya rikide zuwa tarzoma a ranar Asabar.
Hakan ya faru ne yayin da ake zargin wasu fusatattun 'ya'yan jam'iyyar APC suka yi wa wato kwamishinan lafiya na jihar Banji Ajaka duka a mazaɓar bisa zargin ɓoye takardar sakamakon zaɓe. An tattaro cewa a lokacin da jami'an zaɓen suka zargi Ajaka da riƙe wato takardar sakamakon zaɓen fidda gwanin, sai fitasattun 'yan jam'iyyar a mazaɓar waɗanda suka buƙaci ya ba su ita suka kai masa hari. A lokacin da yake magana kan lamarin, wani ganau ya shaida wa manema labarai cewa 'yan jam'iyyar ne suka kai wa kwamishinan hari a lokacin da wani jami'in hukumar INEC ya ambaci sunansa. Shaidan ya bayyana cewa Honorable Ajaka, wanda shine kwamishinan lafiya na jihar, ya sha dukan tsiya a garinsa, yayin da jami'in INEC ya ambaci sunansa a matsayin wanda ake zargi. Ana shi ɓangaren kuma Ajaka ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana harin a matsayin rashin mutunci wanda bai kamata ba, yana mai cewa ba a ba shi dama ya kare kanshi ba. Mahara sun buƙaci jama'ar garin Gidan Ɗan Zara na yankin ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara su biya kuɗin fansar mutanen da ake garkuwa da su, kuma su biya wa garin harajin zaman lafiya. Wannan na zuwa ne kwanaki 7 bayan 'yan bindigan sun yi diran mikiya a garin, inda suka ƙona gidaje da masallatai da sauran kadarori kuma suka sace mutane 64. A halin yanzu maharan sun ƙara jefa wato garin da 'yan ragowar jama'arsa cikin wani sabon tashin hankali, kamar yadda wani mazaunin garin ya yi bayani. Mutumin ya ce 'yan bindigar sun buƙaci kuɗaɗen fansa wanda in ba a bayar ba suna ikirarin za su kashe su, yana mai cewa shi kan garin ma sun buƙaci cewa akwai kuɗin da za a biya na sasanci kan garin, wanda idan ba a biya ba sun yi wato barazanar tashin garin gaba ɗaya. Dangane da wannan batu, BBC ta tuntuɓi mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara Suleiman Bala Idris da ASP Yazid Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar. To sai dai dukkaninsu sun yi alkawarin bincikawa, wanda har zuwa wato wannan lokacin hada wannan rahoton ba su ji komai daga gare su ba. Wani magidanci mai suna Iyanganke Efo James Peter ya kashe mahaifiyarsa mai shekara 70 a jihar Akwa Ibom. Mutumin mai shekara 40 ya hallaka mahaifiyarsa mai suna Mama Ifong James Peter ne a cikin ruwan sanyi. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Ife a nan da ke ƙaramar hukumar Essien Udim ta jihar da misalin ƙarfe 9 da safiyar ranar 4 ga watan Afrilun da muke ciki. Labarin kisan na kunshe ne cikin wata sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar wato CSP Odiko Macdon ya fitar a ranar Litinin da ta gabata. Kakakin ya ce wanda ake zargin ya shiga hannunsu kuma ya amsa laifinsa, inda ya ce ya yi hakan ne bisa umarnin wata murnar da ya ji wato muryar da ya ji da take umartarsa da ya hallaka mahaifiyar tasa, kuma ya aikata hakan. Sanarwar ta ce waɗanda wato wanda ake zargin ya amsa laifin kuma an miƙa shi sashin binciken manyan laifuka don ci gaba da bincike da kuma ɗaukar matakin shari'a a kansa kamar yadda doka ta tanada. Kakakin ya nuna damuwar rundunar na yawaitar aikata laifuffuka irin waɗannan a jihar, kasancewar wani mai suna Solomon Asuko Isaac ya shiga hannunsu bisa zargin kisan ɗansa mai shekara 18. Ya ce dukkan su biyu za a gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Daidai muka koma ɓangaren labarin ƙetare kuwa, hukumomi a Saliyo sun ƙone sinadaran da ake amfani da su wajen haɗa wani maganin da aka fi sani da Kush, wanda kuɗinsu ya kai dala 200,000. Al'amarin ya faru ne makonni 2 bayan shugaba Julius Maada ya ayyana dokar ta ɓaci kan yawaitar shan muggan ƙwayoyin a ƙasar. A rawaito cewa babban sinadarin da aka haɗa Kush da shi shi ne wato ƙashin mutane, abin da ya sa hukumomin suka tsaurara tsaro a makabartu don hana masu ta'ammali da shi tona makabarta. Da yake jawabi gabanin ƙone sinadarin a Freetown, babban birnin ƙasar, babban jami'in 'yan sanda mai kula da laifuka Muhammad Aliyu ya ce sun lalata kayan haɗin wato maganin mayen ne don wato domin gudun kada su sake komawa cikin al'umma. Kush dai wani nau'in ƙwaya ce mai tasiri a jikin mutum kamar tabar wiwi, wanda a yanzu ta zama ruwan dare a Afirka ta Yamma shekaru da dama.
Idan muka koma fagen tamola kuwa, Real Madrid za ta karɓi bakoncin Barcelona a wasan mako na 32 a La Liga a Santiago wato Bernabeu a ranar Lahadin nan. Ƙungiyar da Carlo Ancelotti ke jan ragama tana da wato tana ta ɗaya a teburin na La Liga da maki 78 da tazarar maki 8 tsakaninta da Barcelona da take mataki na biyu. Girona ce ta uku mai maki 65 da kuma Atletico Madrid mai maki 61 a mataki na huɗu a teburin babbar gasar tamola ta Spaniya. Wannan shine wasa na uku da za su kara wato za su kara a bana idan Real Madrid ta ji ta ci Barcelona da La Liga 2-1 a ranar 28 ga watan Oktoban shekarar 2023. Haka kuma Real Madrid ta doke Barcelona da ci 4-1 a Spanish Super Cup ranar 14 ga watan Janairun shekarar 2024. Barcelona ta ci karo da koma baya a Champions League a bana bayan da Paris Saint-Germain ta fitar da ita a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe. PSG ta kai dab da ƙarshe bayan da aka doke ta da ci 3-2 a Faransa, ita kuma ta ci 4-1 a Spaniya a wasa na biyu, wanda jimillar sakamakon ta nuna ƙwallaye 6-5 gida da waje. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu yau, amma kada ku manta kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram dukkan su a Unity TV. A madadin kowa da kowa musamman Haruna Umar da ya tace mana, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a ƙara sai ne lafiya, bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.